أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ina gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala saboda jiya na yi hira a gidan rediyon Rahama misalin ƙarfe 9 na dare, kuma na yi maganganu akan mai girma gwamnan Kano, wanda wasu ba su fahimci abin da nake nufi ba, an ce na ci masa mutunci. To, ina fatan wannan magana ni siyasa ce, ban faɗa da manufar in ci mutuncinsa ko in tozartar da shi ba. Amma idan har haka ta faru, ana ganin cewa na kamar ci masa mutunci, to ina fatan ya yi haƙuri, kuma insha Allah bi iznillah za a kiyaye zuwa gaba, insha Allah.
Shugaban INEC, shugaban hukumar zaɓe, council, a bisa bayanai da suka tabbata, hujjoji mabayyana, ya nuna kan cewar sabon shugaban INEC da aka nada ya fito kiri-kiri ya yi abubuwa waɗanda suke cin amanar ƙasa ne, kuma ya yi propaganda na ƙoƙarin kawo rarrabuwar kai a Najeriya da ma raba ɗinkewar Najeriya a matsayin ƙasa ɗaya, musamman a kan abubuwan da ya yi na tabbatar da kan cewar wai akwai kisan ƙare dangi akan Kiristocin Najeriya. Don haka majalisa ta nemi a cire shi ba da wato a cire shi ba da wani jinkiri ba. Sannan kuma majalisa har yanzu tana kan wannan matsayi nata, domin ba yadda za a yi al'ummar musulmi su amince su bayar da wato shari'a, su bayar da cewar an yi zaɓe a bisa tsari na doka da 'yanci, idan ya zamanto wanda zai zamanto shine shugaban zaɓen ya kasance wanda ake tuhumarsa akan wato rashin ake tuhumarsa akan cewa ba shi da adalci, ba shi da kuma wato rashin ɓangaranci a cikin wannan al'amari, wanda yake tsarin demokradiyya ya nuna kan cewar duk abin da zai sa aminci a cikin zukata dole ne ya zamanto an kula da shi.